Wannan haka yake. Allah subhanahu wata'ala ka sada mu da soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka sa mu kasance tare a ranar gobe kiyama. Wato daman kamar yadda kuka sani, a duk ranar Juma'a muna tattaunawa ne akan abubuwan da za su amfane mu duniyar mu da lahirar mu.
Amin ya Allah. Duniya da lahira ba.
Saboda a yau ma za mu fuskanci wasu abubuwa guda uku wanda kowanne ɗan adam wanda yake rayuwa yana da su.
Ƙwarai da gaske.
Kuma su ne ma za a iya cewa idan ba ɗaya ma za a iya samun matsala dangane da mutum.
Matsala sosai.
Za a iya cewa ba shi da kaza, baya yin kaza. Wato wa'innan abubuwan suna da matuƙar kyau a ce mutane sun san haƙƙinsu. Yanda idan ka san haƙƙin abu shine zai iya sawa ka kiyaye mene wannan abun.
Na'am.
Ka tafiyartar da shi a yanda ake son ka tafiyartar da shi. Abin da ake so ka aikata da shi sai ka aikata. Abin da ba a so ka aikata da shi sai ka guje shi domin shiga illa cikin wasu al'amurori gaba ɗaya.
Na'am.
Malama Saudat, wato yau za mu kalli wa'innan abubuwan.
Na'am.
Na farko akwai harshe, na biyu akwai wato kunne kenan, kunnuwa.
Na'am. Ji.
Na huɗu na uku kuma zan iya cewa akwai wato ido.
Na uku kuma akwai gani. Na'am.
Wato zan fara magana akan harshe. Tunda muna magana ne akan abin da zai amfane mu duniya da lahira, sannan kuma masu sauraron mu su kuma sai su shigo mu kasance tare da su mu ji su kuma abubuwan da za su faɗa mana akai.
Ƙwarai da gaske.
Shine wato akwai haƙƙin harshe. Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya maka ya sa maka haƙƙinsa a gare sa. Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin malamai, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin ɗa, komai yana da haƙƙi.
Na'am. Akwai haƙƙin kai kanka ma.
To yanzu za mu duba wa'innan abubuwan guda uku. Na farko akwai haƙƙin harshe. Haƙƙin harshenmu shine mu girmama shi daga alfasha.
Na'am.
Idan aka ce alfasha, duk abun da aka ce wannan abin ƙi ne ya ƙunshi alfasha.
To ka guje shi. Na'am.
Ko ba haka ba, ƙarya, giba, maganganun batsa, abubuwan da ya kamata a ce ka kuɓuta daga gare shi, wato shine.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma mu koyar da harshenmu alkhairi. Duk abin da za ka faɗa a kan harshen ka ya zamanto alkhairi ne.
Alkhairi ne zai fita ba wai saɓaninsa ba.
Sannan kuma da barin duk wani fifikon da babu fa'ida a cikinsa wajen biyayya ga mutane. Ka ringa fifita mutum alhalin babu wata fa'ida da za ka samu, kuma da harshenka ne. Ko ba haka ba, da harshe ne ake yin wasu abubuwan.
Gaskiya ne.
Abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abun da ake so wa harshenka ka faɗi, ka yaɗa kyawawan zantuka a cikin al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mafi abin da ake so harshenka kenan ya kasance ya yaɗa mene? Kyawawan zantuka a cikin al'umma.
Kyawawan ayyuka da zantuka.
Sai kuma ji, haƙƙin kunnuwanmu shine mu kiyaye su daga sauraron giba. Duk abin da ya zamanto giba ne, ya zamanto cewa mene, mun kiyaye me kunnuwanmu daga sauraron irin abubuwan da za su zo su cutar da mu da yawwa
Ƙwarai da gaske. Hurumin da babu ruwanka a ciki da abin da kasancewar wannan dama wani magana ne wanda ba a so wani ya ji, kai ka san wannan akwai matsala a ciki, to kai ƙoƙari ka kare kanka ƙwarai da gaske da sauraron irin waɗannan kalamai.
wanda ba a so a ji, yawwa, kai ma ka guje shi. Wato kuma shi yawwa, shi yasa ma aka ci gaba da cewa da sauraron abin da ba a halasta mana mu saurara ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da ba a halasta ma malam ka saurare shi ba, ka guje shi, ka yi haƙuri.
To ka yi haƙuri kawai ka bar shi. Gaskiya ne.
Sai na uku wato haƙƙin gani.
Gani.
Haƙƙin ganinmu shine mu rintsa ganinmu akan abun da ba a halasta mana mai kallo zuwa gare shi ba.
Ganinsa ba.
Duk abin da aka ce wannan haramun ne, kada ka kalle shi, to kai ƙoƙari ka guji wannan abin don kar ya kasance maka matsala a ranar gobe kiyama.
To kai ƙoƙari ka guje shi. Na'am. Kiyama. Na'am.
Wannan shine. Sai kuma me?
Gaskiya ne.
Sai mu yi la'akari da abun da za mu kalla da idanuwanmu. Duk abun da za ka kalla ka yi la'akari, shin wannan abun ya dace ka kalle shi ko bai dace ka kalle shi ba?
Ya dace ma ka kalla, ka fara yi wa kanka ma hisabi kafin a yi ma.
To wa'innan abubuwan yawwa.
Na'am.
To Malama Saudat, kin ji abubuwan da muka ƙunso a cikin shirinmu na yau na Murausaya na ranar Juma'a wanda muke tattaunawa akan abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu.
Duniya da lahira.
Me zaki iya cewa kafin mu leƙa ɓangaren masu sauraronmu kuma?
Na'am. So abin da zan ce, ka riga da gaskiya ka gama faɗan su, tun da haƙoƙin nan ka bayyana su yadda ya kamata. Masu sauraro kuma su kansu sun san cewar idan har aka ce yau kada mu ji, to bai kamata mu ji ba. In aka ce kada mu gani, bai kamata mu gani ba.
Mu gani na kamata mu gani ba na.
Idan aka ce kada mu furta, to mu yi ƙoƙari mu danne, mu dage, mu cije kada mu furta ɗin.
Kan. Na haka yake.
Saboda me? Kare ma mutuncin kanka.
Wani abu ne. Idan ka kasance mai faɗan maganganu, yau ka faɗa nan, gobe ka faɗa can, yau ka ce wannan, gobe ka ce wancan, mutuncinka ya gama zubewa, kuma a gurin Allah kana da laifi. Idan kai burinka kawai ka ji ana so a faɗi wani abu, ka kawo kunnen ka, so kake ka ji saboda ka je gaba
kai ma mutum ya je ya yaɗa da sauransu irin
wannan. Shi ma kana da zunubi a kai. Gani ya kamata mu rintsa idanuwanmu, mu daure duk abin da bai halatta mu gan shi ba, mu yi ƙoƙari mu guje shi. Duk abin da aka ce yau ya halatta mu gan shi, mu fi kowa son mu gan shi.
Wannan haka yake.
Wannan shine abin da zan ce muku masu sauraro, kuma za su iya shigo a kan lambar waya 08125692612, 08125692612, domin mu ji gudunmawar da za ku ba mu a cikin Kuma kada fa masu sauraro su manta, kai tsaye za ku iya kallon mu yanzu haka a shafukanmu na Facebook.
A cikin wannan shiri na wannan rana ba. Sada zumunta.
Eh, za ku iya kallon mu kai tsaye, kuma za ku iya sauraron mu a www.hemaradiotv.com. Eh, sannan kuma akwai Telegram, akwai TikTok, akwai Instagram, akwai YouTube, duk za ku iya kallon mu a wannan kafafe na
kafafe na sada zumunta.
Na.
To bara mu je ga mu ɗan ƙara rausayawa, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Kafin kuma masu sauraron su fara shigowa.
ɗora ba.
Al-Mustapha Rasulullah, ɗan Amina miji gurin Aisha, san ka daga cikin raina da zuciya ka wanke.
Farin gani Rasulullah, je gurin Aisha, wanda ya so ka yayi dace da zuciya ka wanke.
Farko na fara sanya magagina, wanda ya ɗaukaka kalmar bakina, mai hikimar da ya haskaka kirjina, shi ya dafa kuka yin saurarina, gani zan yi wa masoyina, albarkuta da zaɓin sarkina. Da dosanatin da dubin tsira, wurin Rasulillah baban Zara, sanyo sahabu waɗanda suka yi ƙaura, da alihi da sadan sun yo shura, da auliya da wanda suka yi kira, abu ma'aiki su suka yi rana.
Rasulillah, Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ka sada mu da soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bara mu leƙa ɓangaren kuma masu kira.
Na ga kira fa yana ta shigowa
Gashi nan fa ga saƙonni ta nan ma sun fara burbugowa.
abin da masu sauraro za su ce.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sauran Idris Abdullahi Arfai da Muhammad Sani ta kafa na kuɗaɗe.
Na'am, barka da shigowa, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna magana don Isa Talawa kowa naka, kuma kai tsaye nake kallon ku ta Facebook.
Na'am, kowa naka.
To Malam Lawan Isa kowa naka.
Muna godiya ga mu kuma a Juma'a.
Yau muna cikin Juma'a, kamar yadda kuka faɗi maudu'in da za a tattauna a kai.
Na'am.
To hakika wannan maudu'i ne matuƙar muhimmanci. Saboda Allah subhanahu wata'ala ma da kansa ya yi magana a Alƙur'ani, manzon Allah kuma ya jaddada a hadisansa.
Na'am.
Akan abin da ya shafi gani da ji da abin da ya shafi faɗa.
Na'am.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye ganinka, saboda ka kiyaye jinka, ka kiyaye faɗarka.
Na'am.
Har akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kiyaye harshenka. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala zai maka hisabi a ranar gobe kiyama.
Na'am.
Sai kuma cewa ka kiyaye harshenka. Saboda abu ne wanda zai iya kai ka ga wuta cikin sauƙi.
Na'am.
Kuma zai iya kai ka ga aljanna cikin sauƙi.
Na'am.
To da haka dole ne mu zamanto masu kiyayewa da duk irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala da kuma abin da manzansa ya faɗa.
Na'am.
Saboda shi addini abu ne mai sauƙi.
Wannan haka yake.
Idan ka nemi sanin sa, za ka ga kana gabatar da abubuwan ka yadda ya kamata cikin sauƙi ba tare da tayin hankali ba.
Kwarai da gaske, muna matuƙar
Muna godiya sosai da sosai.
Ya kare mu, ya samu wannan abubuwa daki daki mu gama duniya lafiya.
Mutanen Chalawa, kowa naka.
Amin ya Allah, muna godiya sosai, kowa naka, mutanen Chalawa.
Kin san fa kowa naka ya ɗauko bayani.
Kuma yayi magana. A ya ɗauko bayani.
Wato ya so ya ɗauko, wato ya ringa miki sharhi, ya so ya miki sharhin duka abubuwan da muka faɗa ne a cikin wannan maudu'i.
Gaskiya ne.
To kowa naka, muna godiya da fatan zaka ci gaba da kasancewa kamar yadda kake kasancewa tare da mu a wannan kafa mai albarka.
A cikin shirye-shiryen namu.
Mu je ga kira na gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa, muna tare da waye? Na'am.
Sakafa da mai harsashi.
Barka da shigowa.
Na'am, daga ina kuma kake kiran mu?
Muna tare da Ismail Yusuf Sakarara.
Na'am, mutanen Takaratsa. Da fatan ka ji maudu'in da muke tattaunawa a wannan
Gaskiya ne, wannan maudu'i ne mai kyau. Musamman mutanen mu nan za ga wai mutum har so yake ga kai abin da ko kuma kai wani abin da ba shi kenan ba da zai ji dorawa wani.
Na'am, gaskiya ne.
Gaskiya ne, kaga wannan abu ne ba abu ne mai kyau ba.
Na'am. To wanne jan hankali za ka yi ga al'umma akan wa'innan maudu'an namu guda uku?
A jan hankalin da zan biya, kowa ya san me yake bakinsa ko jinsa ko ganinsa zai iya kai ga halaka.
Na'am, gaskiya ne. To muna godiya sosai da sosai. Mutanen Takaratsa.
Fata alheri a gaida man da yake malam kun shama.
To muna godiya da fatan shi ma yana nan yana saurare tare da mu, ko ba haka ba?
Allah ya Na san yana nan, shi ma yana ta ƙoƙarin shigo.
To wannan haka yake.
Allah.
Eh.
Ya kamata
To na ga tunda ba masu kiran kuma, duk da dai ga dai kiran nan yana ta shigowa, ya kamata mu leƙa ɓangaren saƙonni fa kuma ga lokaci.
To kuma ga lokaci, gaskiya ne, kada mu shari'a da kada a yi shari'a da alƙali.
Kuma kin san alƙali yau fa ya hau kujerar tasa.
Ta me? Ta alƙalanci?
Ya ina gaya miki ta alƙalanci yau.
A to ga lauya. Me a ciki?
Ina lauyan?
Ga ta?
A ba lauyan 'yan kasuwa ne ai.
A lauya masu sauraro ce.
To muna godiya sosai da sosai.
To bara mu leƙa ɓangaren saƙonni domin mu ga wani saƙonni kuka tura mana, inda wannan saƙon ya ce, "Salam Himma Radio, saƙon barka da Juma'a zuwa ga ma'aikatanku, muna roƙon Allah ya ba mu albarkar wannan rana ta Juma'a.
Mu leƙa ɓangaren saƙonni mu gani kuma.
Don Allah ku miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Abba Kok da Kamalu Tela, Tijjani Oga, wato Oga Habu, Alhaji Shu'aibu, Murtala MK, na gode." Sako ne dai ya ce sakafa da mai harsashi na yi Chalawa. Yau kai ka san wannan saƙon daga wurin waye fito? Ai sako ne dai daga wurin Zangina.
A'a. Eh, ka ce na Aisha Humaira.
mana Aisha Humaira. Muna godiya da sakonnin ku a
Kaji masoyan da ba a kiran ɗaya sai an haɗa da ɗaya kenan. To wannan haka yake.
Gaskiya ne. Wanda wannan ma ya ce, "Salam, ina jin daɗin wannan shiri, ina yi muku barka da wato fatan alkhairi. Allah ka ƙara kiyaye harshen mu da kunnuwanmu da idanuwanmu, amin." Daga Aisha Tofa gidan mazana. To muna godiya Wannan ma dai ya ce, "Salam sai kafan Hima tare da Saudat Idris Mai Sashi, fata alkhairi a gare ku.
Muna godiya sosai da sosai, Aisha Tofa.
A gaskiya abin da kuka faɗa yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya ƙara tsare mu, amin suma amin." Sako daga Ibrahim ɗan su ɗan shayi mai waƙar soyayya. To muna godiya sosai da saƙonka mai waƙar soyayya, kuma da fatan mutanen ɗan shayi za su yi sallar Juma'a lafiya.
A lafiya. To ga wani sako ta nan ɓangaren.
Imana.
Shi kuma wannan cewa ya salamu anti Saudat da Sakafa, fatan alkhairi a gare ku. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Allah ya ƙara basira, a gaida mun da AK Malam Kushama. Sako daga ɗan amanar Himma Ismail Yusuf Sakaratsa. To muna godiya sosai da sosai.
Wato AK Malam Kushama yana ta shan gaisuwa a wannan rana ta Juma'a, wannan Juma'a dai tasa ce kenan.
To wannan rana ta Juma'a za a iya cewa wannan tasan tasa ce ta gasken gaske.
Gaskiya ne.
To muna godiya sosai da sosai. Wannan kwan saƙon cewa ya salam Muhammad Sani Sakafa, sunana Honorable Awal Mizat. A gaskiya hakan abu ne mai matuƙar kyau, da fatan Allah subhanahu wata'ala zai sa mu kiyaye harshen mu da ganin mu da kuma sauraron mu.
Amin.
To muna godiya sosai da sosai.
Amin ya Allah. Na'am.
Mu je ga wasu sakonnin ta nan.
To wannan saƙon da ya ce, "Salam Himma Radio, fata alkhairi." Sako daga Husna da Hasina daga nan yan sama karamar hukumar Madobi, ana tare. Ana kyakkyawan tare, kuma muna godiya da sakonnin ku a koda yaushe. Wannan ma da ya ce, "Salam, fata alkhairi zuwa ga Saudat Idris mai harsashi da yara na Usman da Mus'ab Da mamansu Khadija, barka da Juma'a, sako daga Muhammad Sani Season KKYB mai Barcelona dalla dalla. To muna godiya.
Ya sosai da sosai. Wannan kun saƙon fatan alkhairi na gano daga wato Jamilu Ɗan Amana Kafin Agur, ya ce Anti Saudat da Muhammad Sani Sakafa, to muna muku fatan alkhairi da fatan kuma za a yi sallar Juma'a lafiya.
To muna godiya.
To muna godiya sosai Ɗan Amana.